Teemah Makamashi ta haukatar da Hassan Makeup, yaron da ya jefa sarkin waƙa fitina ya ƙara ɓallo ta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Teemah Makamashi ta harsula Hassan Makeup, inda ta cusa masa baƙin cikin da a halin yanzu dai fara haukacewa a masana'antar TikTok. Hassan Makeup dai ya faɗa tafkikin cakwakiya tun bayan da suka fara rikici tsakaninsa da ita wannan mai suna Teemah Makamashi, wanda yake wa laƙabi da Kuluwa. To a halin yanzu dai Hassan Makeup dai an ga yana bidiyo yana yin dambe shi shi kaɗai, inda yake cewa da ai da Kuluwa yake yi, kuma sai ya yi maganinta, yake ɗura mata ashar da sauransu. Kowa da ya san rikicin su Hassan Makeup lokacin a kwanakin baya yayi da Murja, inda da ƙyar ta sha. To a halin yanzu dai ya sako Teemah Makamashi a gaba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon yadda aka haukatar da Hassan Makeup, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kulwa, kulwa, gutsun waki, waki, durin waki, kwanan kwanan faifai, gutsun waki, kulwa, ke, gutsun, gutsun waki, durin waki, na gutsun waki ta, na ka waki, na ci duk gutsun.
Magana ake ta cin uwar kulwa. Magana ake ta cin uwar kulwa. Ke kulwa, magana ake ta cin uwaki. Wallahi zan sa gayu a bakaina su ci mun uwarki, su buɗe min gindin ki ya buru uba a miki cin kata. Amma ba ni ba kan ishe in ɗauko ciwo. Ina da gaskiya, kun ga ku bar ni. Wata bidiyon ma ta ka nuna mata. Wata bidiyon ma dan wace wallahi ban haƙura, na rantse da girman Allah. Sai na zubda miki awara wani taki da ke sai dagwa. Sai na zubda miki awara. Billahi lazi sai na ruwan zai na awara sai na maka miki a jikin ki. Dan girman Allah ban da shiga harkar mutum a wannan unguwar ta zan ci uwarki. Wallahi zan ci uwarki. Ba a nuna ma 'yan gidanmu bidiyo ta. Ba a nuna ma uwa ta bidiyo ta, in gaya miki. Wallahi bidiyo ta ba a kunna ta ma a gaban 'yan gidanmu. Dan zan ci uwarki. Ba in yi haƙuri in ci hutun uwarta ne. Ai zan koma Zandar gin. Ai ba da kulluwa nake. Wannan gama ai ba da kulluwa ba ne nake. Na rantsi da Allah yanzu na san arewa na san matacci. Wallahi wallahi ku yi hankali. Na rantsi da Allah wasu daga cikin su ba su da komi wasu. Kawai gwamnatin wa face face face. Billahi lazi ya sa kaya masu kyau. Ya zo iya kawo social media. Na rantsi da Allah bai da komi ko ba ta da komi a account ɗinta. Wallahi duk menene ake cewa fake life kuke cewa ko menene, wallahi duk ƙarya ce. Duk yawan sun cin su basu da komai su basiran su sai ƙarya. Wallahi sai dai in sun samu kuɗin mutum su riƙe ma mutum kayan kuɗin shi ko su damfar mutane. Wi hankali. Na rantsi da Allah kun ga a Najeriya, a Kano, kun ga ana aran mota, ana aran kaya. Dan girman Allah ana bada gida haya. Mu ne a nan Nijar ba a wannan abin. Wallahi wallahi duk yawancin su motoci ba nasu ba ne. Wallahi duk yawancin su wasu gidaje ba nasu ba ne. Wallahi duk yawancin su kuɗaɗe ba nasu ba ne. Kaya ma arawa ce suke sa sai su yi bidiyo su dawo. Wallahi wasu ba kun yi ba gare su. Sai an jima. Ni na san aryin rai, na san matacce na ba. Wallahi duk yawancin su motoci ba nasu ba ne. Yawancin su motoci ba nasu ba ne, haya ce suke ɗaukowa. Na rantse da Allah. To waye zai ba su kuɗin siyan mota tsakani da Allah? Kai, wanda Allah ya yi ban da ƙarya. Riga wani in yi bidiyo 100 da ita. Kullum ana zo ana zazzango ku mama, ana zo ana aran kaya. Kai, wallahi sauran motoci ba nasu ba ne ba. Wallahi gidaje ba nasu ba ne wasu. Dan girman Allah, wallahi wasu gidaje ba nasu ba ne. Kun gan ku. Ha ba? Matsiyata sun yawa a cikin su, dan girman Allah wata abincin rana ba a yi batta ci. Wallahi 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 ku raba kanku da su. Ni yanzu na yi hankali, wallahi na yi tunani. Dan girman Allah kaya ma aro su ne suke yi. Wasu kaya ma aro su ne suke yi. San ta gwada ma uwa ta bidiyo ta. Na rantse da Allah mai da zo ai ba bai mai da na zo ni. Ai ba mutuwa ba zan yi ai mai dole je na dole dole sai na je Niger, sai na je Zandar ɗin. Dan ubanki da ta gwada ma uwa ta bidiyo ta, dan ubanki, dan mai cin uwarki. Wasa nake yi miki ko sanin ki na yi ko kin ina miki magana? To dan me tun na rantsi da Allah sai ta wallahi ke barta za ta gane bata da wayo. Dan ubanki. Ko ki rasa bidiyon da zaki gwada ma uwa ta sai bidiyon nake bala'i. Ki rasa bidiyon da zaki nuna ma uwa ta sai bidiyon da nake bi gwada mata bidiyon nake rawa ko kuma nake wannan nake wani abin kirki. Ki gwada bidiyon uwa ta, ki ga gwada ma uwa ta bidiyon nake zage zage. To zaki ci duru wacce na koma Zandar kin na.
Fata Allah miki albarka. Allah sa yanda kika mun wannan a nan wurin, Allah sa a cikin gidan, a gidanki ne kike min haka. Allah baki mijin aure.
Wayo daɗi. Wasan kaji. Ga kaza na ta inda gana ma zan ci ta. Kamar yadda nake cin Kuduwa. Shege ya ƙofa gidanta ya fi wannan. Wane ne wannan? Wallahi wallahi Allah duka na hin wuce cikin gutsun kudu. Farfesun ɗanyen kifi. To bidiyo sai ke mun.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine yaron da ya jefa Sarkin Waƙa a fitina fa ya ƙara ɓallo wani rikici. A halin yanzu dai an sake bayyano wasu abubuwan da suka faru bayan rikici da wannan yaro ya antaye Sarkin Waƙa zuwa ciki. Wannan yaro dai ya kasance ya ja wa Sarkin Waƙa asara da yawa, wanda ya kusan neman ya ɓata masa suna a idon duniya. Wanda hakan ne fa saka Bashir Ofisa ya fito bainan nasu inda ya sharhi. Bayan Bashir Ofisa ma Hassan Makeup ya fito bainan nasi inda ya zazzagi wannan yaro wanda ya ɓallo rikici, sannan kuma ya nemi ya ɓata Sarkin Waƙa suna. Sarkin Waƙa dai ya nemi taimakon wannan yaro inda ya yi masa goma ta arziki, amma shi kuma yaron sai ya saka masa da 19 ta tsiya. Wanda haka ne fa Bashir Ofisa ya bambatun bayani inda ya suburbuɗawa. To masu sauraro, ku gane wa idon ku yadda cakwakiyan ya kasance.
Tsinan ne da Allah tsine ma albarka. Aka ne za ku da mutane, aka ne za ku da mutanen kirki, aka ne za ku da mutanen arziki. Ana ba kuɗi kuna renawa. 200,000 a ubanka ya ɗauki kuɗin ya ba shi ko ne ne wai an baka 200,000 ka rena. Kai ka nema mishi me nihin ka? To kai menene nihin ka? Ya ce mota ta miliyan nawa ce? Ta miliyan nawa kenan? Kai miliyan nawa kake so baka? Miliyan 5 zai baka ko miliyan nawa? Ni mutanen ba suna bani mamaki, na rantsa da girman Allah. Kin da ma san ba na Allah annaba ba ne kake yi mishi, san ba na Allah annaba ne kake yi mishi. Da shi sa ni ba ruwa na neman neman a ce wani ka ce ma wanta kaza, ka ce ma ba ruwa na ni, ba ruwa na ni, ba yi wannan abin, ba yi wannan abin. Kasuwanci na sa a gabana. Ina son mutum, ina son shi tsakanina da Allah da Annabi. Babu ruwa na da dukiyar shi, babu ruwa na da kuɗin mutum, wallahi ba ruwa na. To ka ce kai kana son mutum, to ni gama ka da kuɗin shi, kin da ba shi kake so, kuɗin shi kake so ko kai dai wallahi kaya asara.
Ya bani tausayi, ya zo daga wani gari, kuma ni na san idan ba a samu an yi magana da shi ba, ba lallai a samu a zauna da Sarkin Waƙa ba. Na ga na yi iya bakin ƙoƙari na wanda zan iya, amma yanzu bawan Allah nan a nan kamfanin unguwa ta ce, kamfani na, gidana a nan yake. Ya zo ya tara mun mutane yana cewa ni na hana shi ya yi magana da Sarkin Waƙa. Da abin da ka faɗa an gaya mun. Ka zo ka ce min ka kira ka a waya in haɗa ka da shi, nace ni kuma ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Menene zai yi maka? Duk abin da zai yi maka jiya kun tattauna da shi, kun gama da shi. Ni ba zan kira ka a waya in haɗa ka da shi ba. Kace sai na haɗa ka da shi, nace ni ba zan haɗa ka da shi ba. Na zo na ce maka yaro na zai kai ka bakin tasha, ina da uzuri, ba zan gama uzurinka. Kwana 3 kan na huɗu na shafe ina yin uzurinka, ba dan komai saboda ka zo daga wani gari na yi maka ƙoƙari ku haɗu da Sarkin Waƙa. Kwana 3 na shafe ina yin uzurinka. Na yi ƙoƙari jiya sai da na haɗa ku da Sarkin Waƙa, hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah, minti da alhamdulillah.
Ka zo ka ce min na kai ka tasha, na uzuri ina da shi.
Abba Shi Sale, bari ka in gaya maka gaskiya. Laifinka na gani. Ka san me yasa na ce maka laifinka na gani? Wallahi tallahi yanzu mafi akasarin mutane, duk mutumin da kai wa halacci a rayuwa, shi sai ya maka butulci. Wannan halin dan adam ne. Yanzu kaga bawan Allah nan yana cikin masifa, yana cikin wahala, aka riƙa kiranka, ka zo kake kai zo ka taimake shi, ka kai shi gurin Sarkin Waƙa. Yanzu gashi abin da ya biyo baya. In ba irin hauka irin na wannan bawan Allah ba, so Sarkin Waƙa a kira ka haɗa ka da shi, me zai maka? Ka je ka nemi sana'a, ka je ka nemi abin yi. Shi ma fita ya je ya nemi abin da zai rufa kansa asiri, Allah ya taimake shi ya zama mutum. Kai ma ka je Allah ya baka, ka je ka buɗe kai hozil ka nema, Allah ya rufa maka asiri. Ka zo kana ta wani haɗa kar Sarkin Waƙa, har kana magana cewa wai an kai ka otal ɗin da sauro ke cizon ka. Ka ji fa wanda ya ce ya taso daga Lagos zuwa Kano a kafa, wai shine yake magana cewa an kai shi otal sauro yana cizon sa. A haɗa kan Sarkin Waƙa a waya, Sarkin Waƙa ya maka me? Soyayya ce ta kawo ka, ka je ka gan shi, kun yi magana da shi, to ba shikenan ba, ba shikenan ba, ka gama. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ha, wallahi Abba Shi Sale, laifin ka ne. Next time goban aka ce maka ga wani ya zo gurin mai martaba Sarkin Waƙa, sai ka je ka ƙara haɗa shi da shi. Shi sa wallahi da yawa za ga wasu celebrities din za su ce wai in suka ji an ce ga wani ya taso a kafa zai taho gurin su, za su ce ba ruwan su, ba su sa shi ba, ba su sa shi ba. Saboda wannan totally bara ce, maula ce. Ka je kai hozil, ka je ka nema. Waye ta suka daga Lagos ya ce ka taho? Ka zo bakin tasha, ka zo kana tozarta mutum, bawan Allah da ya taimake ka, ya kashe uzurirkansa wajen kwana 3 dan ya haɗa ka da mai martaba Sarkin Waƙa. Amma at the end of the day gashi ka zo kana cin mutuncin shi. Ni abin da na lura ma gaba ɗaya, wannan zargi yake yi, kuɗin da aka bawa Abba Sale ya bashi ya fi 200,000. Shine kawai ya zo yana maka wannan tozarcin. To dama kai ka zo saboda kuɗi ne, ko kuma kana nufin dan ka taso daga Lagos ka zo gurin Naziru Sarkin Waƙa? Me yasa Naziru Sarkin Waƙa a lokacin baka ce baka lamba wayarsa ba shi?
Sai ka ce wani ya kira shi. Eh, ko kuma dama a ka zo ne gurinsa domin ka haɗa abota da shi. Malam, ka je ka nemi sana'a, ka ji ko? Kai kuma Abba Sisale, gobe ka ƙara.